من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kowace rana, muna masu farawa da kaskantar da kanmu da roƙon mahalicinmu Allah Alhayyu Alƙayyum ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da ƙur'ani daidai da aiki da abin da ƙur'ani yake koya mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da jinƙai da yafiya da tausasawa zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu a duniya hayatun tayyiba, ya ɗauki rayuwarmu da imani. Dukkan albarka da ke cikin wannan wata na Ramadana, muna roƙon Allah ya haɗa mu da shi. Dukkan wata jarrabawa marar daɗi a ciki, Allah ta'ala ya kare mu daga gare ta. Ƙasarmu Nigeria, dukkan wani abun da ya dame mu, Allah ya magance mana. Kuncin rayuwa da ake ciki, wasu ba abinci ko abin sha ko magani ko wajen zama ko kuɗin makarantar yara ko tufafin da za a saka ko bashi ya yi yawa, duk wanda ke da damuwa irin wannan, muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman sunayensa, Allah ta'ala ya sauwaƙe wa kowa rayuwarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara zaunar da mu lafiya a Nigeria, a Afirka. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Hali da ake ciki na rashin tsaro a wasu ɓangarori na ƙasar nan da kuma matsala da ake fama da shi na kidnappers da terrorists da bandits, muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen su. Muna roƙon Allah ta'ala waɗanda suke wannan ayyuka, in suna da rabo, Allah ya shirye su. Idan ba su da rabo, muna roƙon Allah ta'ala ya tona asirinsu, ya kunyatar da su, ya nuna mana ƙarshensu. Muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da mu, ya taimake mu, ya amsa mana addu'o'inmu, ya karɓa mana ibadunmu. Muna roƙon Allah ta'ala waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan da muka sa a gaba, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon dacewa. Allah ya ba mu muwafaƙa da su. Allah ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu. Allah ya sa mu a cikin bayin da za a yafe musu. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ka sa mu a cikin waɗanda za a yanta a wannan wata mai albarka. Allah ka sa mu a cikin waɗanda ake karɓar ayyukansu a wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ka yi jinƙanmu, ka yi jinƙan magabatanmu, ka yi jinƙan zuriyarmu, ka yi jinƙan malamanmu. Ya Allah ta'ala, ka zama tare da mu. Allah ta'ala, kun ma'ana wala takun alaina. Allahumma kun ma'ana wala takun alaina.
Ya Allah, ka sanya Ramadana ta zama nasara gare mu ba azaba ba. Allah, ka sanya Ramadan ta zama alheri gare mu ba jarrabawa marar daɗi ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya amsa mana dukkan kyawawan addu'o'inmu. Idan zan tuna, yau za mu tashi 20 ko ga wata na Ramadana, hijira shekara ta 1445. Yau mun yi darasin mata, gobe insha Allah muna fata mu kammala Suratul Qalam insha Allah Ta'ala a gobe. Allah Ta'ala ya taimake mu. A darasin mata kenan na 11 zuwa 12 na hantsi. In akwai tambayoyi masu ma'ana, bismillah, sai a karanta su ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Addu'o'i da kai, muna addu'a da amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya amsa mana ya kuma amsa muku ga dukkan masu sauraro.
Sai yake cewa, malam, menene hukuncin ladanin da ya yi kiran sallah a kwance saboda yana jin wahalar yin azumi? Daga Umar Abdullahi Tumfuri, Gombe.
Tumfure dai ko?
Tumfure, Gombe.
Tumfure. Amma wannan ladanin dan duniya ne ko? Tun da dai daga Tumfure Gombe ne, da Allah ajiye mun sunansa, ni a nemo mun shi. Duran da na shiga Gombe ina so na gan shi. A'a, a ran ma ka taɓa jin ladan ya kwanta?
Shi da yake tayarwa.
Ba ma shi da yake tada mutane a bacci, kuma ladan a kwance. A'a, amma tabbas ladanin nan ya ɗan iya duniyanci sosai. Imamun Nawawi rahmatullahi alai a cikin Almajmu'u nasa a volume na 3, inda ya maganganu akan hukunce-hukunce da ke da alaka da kiran sallah, shafi na 106, ya yi magana akan matsayin ladan da ya kwanta ko ya zauna ko ya abu mai kama da haka. Na farko ya ce a musulunci abin da ya tabbata mina sunna ay yu'adhdhina al-mu'adhdhinu wa huwa qa'im mustaqbil al-qibla. Abin da ya tabbata a karantarwa ta fiyayyen halitta sallallahu shine ladan ya kira sallah da cika sharuɗa biyu. Na farko yana tsaye, na biyu yana kallon alƙibla. Wato an ce alƙibla, iya kallon ɗakin Ka'aba. Wannan shine abin da ake buƙatar ladan ya aikata. Na farko kallon alƙibla, na biyu a tsaye. Sai ce da wannan jumhur na malamai suka tafi akan kiran sallah a saɓanin haka abun ƙi ne, makaruhi ne. Amma in aka kira ɗin, suka ce kiran sallan yayi, ba sai an maimaita ba, kiran sallan yayi, amma ba a so a yi haka ba. Suka ce dalili ai shi kiran sallah iya da maqasid, iya da manufofi. Manufofin shine duk da a tsaye aka ce a yi, ba tsayawan shine manufar ba. Na biyu, duk da kallon alƙibla aka ce a yi, ba kallon alƙibla ne kaɗai ainihin manufa ɗin ba, even though matakan suna da muhimmanci. Babbar manufar shine sanar da mutane cewa lokacin sallah yayi, ita ce manufar. To idan mutum ya kwanta ko ya zauna sai ya kira, bai yi abin da addini ya karantar ba. Amma shin an samu manufar isar da saƙon ko ba a samu ba? An samu. Sai ce idan babu uzuri ya sa yi haka, ya yi abin da addini baya so, amma kiran sallah ya yi. Inda uzuri an fi so a ba wani kuma ya zo ya yi. In babu mai yi sai shi kadai, sai ya yi a wannan halin saboda uzurin ba zai iya tsayawa ko abin da ya kama da haka ba, to anan malamai suka ce ya yi. Saboda me? Suka ce ai kiran sallah bai kai sallar ba. Ko ya kai? Kiran sallah ya kai sallah? In yanzu muka yi sallar magariba ba a kira ta ba, ta yi ko ba ta yi ba? A wurin Allah mun yi laifi ko ba mu yi ba? A magana mafi inganci ba mu yi ba. Amma idan muka kira sallan kuma lada ake ƙara mana. Ai muna sallan jami'a halin tafiya ko a gida ba a kira sallah ba, ba kuma inda aka ce sallar ba ta yi ba. Sai suka ce ita kanta sallar ai idan akwai halin uzuri ta halatta a yi ta a zaune ko a kwance. Ga hadithin Imran bin Hussein: salli qa'iman, fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala janbin. Hadisi ne a Bukhari, hadisi na 1050, Fiyayyen halitta ya ce in za ka yi sallah ka tsaya, in ba za ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya ba ka kwanta. Sai suka ce a halin lalura ai an ma ce mai sallah ma ya kwanta. Ala ayyi halin, ana so a kira sallah a tsaye kuma a kalli alƙibla. In kana azumin ka ji ba za ka iya ba, kira mataimakin ka yayi. Yasa masallatai da dama akwai masu taimakawa liman da ladan idan ba sa nan. In an rasa mai yi, ba wanda zai sai kai kadai. Kuma idan kai, muna fatan Allah ya baka lada na ƙoƙarin da kai, duk da yunwa da kishirwan ka daure kuma ka kira mutanen Tumfura su fito su yi sallah. To mutanen Tumfura suna maka godiya insha Allahu ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.
Na sai mai tambaya ta biyu yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ya ce Allah ya saka wa malam da mafificin alkhairi.
Amin ya hayyu ya qayyum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya kuma ji kan iyayen malam.
Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan magabatanmu, iyayenmu da malamanmu duka. Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin mutum yana rufe idanunsa yayin da yake yin sallah? Allah ya karɓi ibadun malam, jazakallahu khair.
Yau da muna fama da 'yan duniya gaba ɗaya a tambaya. Shi kawai rufe idansa yake yin sallah shi ma. Me dalilin rufewansa? In karatu ya daɗi, wannan kai ka ƙara mar kenan, ko ya rubuta? Bai rubuta ba. Ibnu Qudama alaihi rahmatullah ya ce malamai sun yi tafiya akan makaruhi ne rufe ido a yi sallah, amma sallar ita ma ta yi. Dogaro a cikin Almughni nasa a mujalladi na biyu ya yi magana akan hukunce-hukunce da ya shafi wannan a shafi 30 zuwa 31 zuwa 32, waɗannan shafuffuka kaman guda uku, cewa in aka rufe ido aka yi sallah, sallah ya yi, amma makaruhi ne, ba a so. A musulunci ba a so, amma ana so mutum ya buɗe idonsa. Malaman da suka tafi akan makaruhi ne sai suka ce dalili shine abin da ya tabbata a sunna shine ana buɗe ido. Har ma akwai hadisin da ke mana kashedi cewa idan idonmu na buɗe mu daina kallon sama muna sallah, muna kalle-kalle. Hadisin da ke cewa la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila sama, hadisi na Anas bin Malik iya cikin Bukhari, hadisi na 750, cewa fiyayyen halitta ya ce jama'ar da ke ɗaga ido suna sallah su daina, suna kalle-kalle. Kaga in an ce kar ka yi kalle-kalle, me ake nufi? Ana nufin cewa ashe akwai halin da ke sa a idan ka yana buɗe, tun da aka ce kada ka yi kalle-kalle. Inda idan a rufe ki, ai ba za a ce kada ka yi kalle-kalle ba. Sai suka ce hadisin ya ce kar ka yi kalle-kalle, kana ɗaga ido. Kula ga da suka ce kenan ashe abin da ya tabbata a sunna shine a buɗe ido ana sallah. Sai suka ce in akwai uzuri ko zarura kamar na ciwon ido, mutum in ya buɗe idon haske yana marewa sai rufe, ya yi daidai. Sai suka ce in kuma akwai buƙata na buɗe ido ɗin sai aka buɗe, a nan ma suka ce ya yi daidai. Kamar me? A na rufe idon sai aka rufe, kamar buƙata suka ce kamar kana sallar sai mace ta zo wucewa gaba gare ka da kayan da bai dace ba, kallanta zai ɗauki hankalinka daga sallar, kuma sun kuyar da kai ba zai wadatar ba, sai ka rufe idonka, suka ce yayi daidai. Ko iyalinka ta wulga ta gaba gare ka a halin da zai iya jan hankalinka, ka rufe ido, suka ce yayi. Kula ga wannan, sun dogara da wannan hadisi na Anas bin Malik. In zan tuna, hatta Ibnul Qayyim Al-Jawziyya rahmatullahi alaihi cikin Zadul Ma'ad, ai a volume na farko daga wajen shafi na 286 har zuwa 290 yayi maganganu akan waɗannan hukunce-hukunce. Daga ciki yayi magana akan cewa ya ma halatta ka rufe idon naka in kana sallah, in har wannan shi zai baka khushu'i a cikin sallah da in har a halin da ka samu kanka sai ka rufe za ka samu khushu'i, saboda misalin da muka bayar, ko wulgawan abun da ke gaba gare ka, ko ado ya yi yawa a cikin masallacin, ko akwai wani haske da yake jan hankalinka, ko kana da wani abu, sai zama khushu'i da ke wajibi a sallah, wanda siffa ce ta masu imani, alladhina hum fi salatihim khashi'una, aya ta 2 a cikin Suratul Mu'minun.
Sai ce in har sai ka rufen ka samu a halin da ka samu kanka, ya ce halal ne ka rufe, bal ma rufewan ya fi dacewa da buɗewa ɗin. Saboda me? Saboda abin da ya bijiro maka. Amma kuma ba a goyon bayan ya zama kullum a rayuwar ka rufe sallah kake, ido kake kana sallah, saboda in kai wannan kuma ka koma ibada ta Yahudu, saboda a tsarin addinin su ne yake karantar da wannan, wanda mu ba haka aka koyar da mu ba. Ya dace mu yi shi ne in buƙata da kama ko a halin zarura. Wallahu ta'ala a'lam. Aramma, insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da tafsiri a cikin Suratu Ali Imrana, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama. Jiya mun tsaya akan daidai aya ta nawa? Aramma, kai magana mana. Ko ka fara jin azumin ne? Wato kai in dai ba Ƙur'ani za ka rera ba, muryarka ba ta fita, amma daga an ba shi abin magana zai taɓo Ƙur'ani sai ka ji shi zanzan. Za mu mun tsaya kan aya ta 141, za mu tashi akan ta 142 insha Allah ta'ala a cikin Suratu Ali Imrana. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci, ya sa Ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama, ya zama hujja gare mu duniya da lahira. Allah ya sa kada ya zama hujja a kanmu duniya da lahira. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Jazakumullahu khaira. Daɗin karatun ya sa ban tsaye da shi ba. Na ce bari in bashi ya je ƙarshen shafin aiko ƙaran ma'aika ɗana ko? To Allah ya ba da lada. Kowane harafi ɗaya lada nawa? Lada 10. Kaga ai kaji da mu ma Allah ya ba mu ladan masu sauraro ɗin da kai.
Insha Allahu ta'ala. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Aya ta 142 a Ali Imrana. Allah ta'ala ya ce am hasibtum, shin kuna zato ne, an tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, bayan Allah ta'ala ya san waɗanda suka jajirce suka yi wa addini hidima a cikinku, sannan wa ya'lamu sabirina, kuma Allah ya san masu haƙuri. Ai bi ma'ana aljanna ba ta kowa ba ne sai ga wanda ya aikin neman ta, ya tashi tukuru ya yi aiki, na biyu ya zama mai haƙuri da juriya da jajircewa da kuma yin dukkan abin da ya dace ya yi don ya shiga aljanna ɗin. Wannan aya tana da alaƙa da abin da ya faru a yaƙin Uhud. Kamar yadda muka faɗa, da Badar da Uhudu fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai fita yaƙi ba. A Badar ya fita ne kawai akhadhil ba'ir, akhadhil ir, ya fita kawai, Allah ya kawo jarrabawa, yaƙi ya faru. A Uhudu kuma har gida aka zo aka ritsa shi a garin Madina sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbai radiyallahu anhum. Da suka ga an zo har garin su an tsaya a bayan gari za a yaƙe su, shine suka fita bayan gari don a yi gumurzu a bayan gari. Amma ba shi ya tashi wai don ya je tsokana ba. Abinda shi ya yi self defense ne, wato ƙoƙarin kare kai daga hari, wanda a yanzu ba ma addini ba, dokar ƙasashe da dama ta ba wa mutane dama su kare kansu a halin da suka ga fitina ko damuwa da za ta halakar da su. Mafhum? Tayyib. Don haka sai Allah ta'ala yake gaya musu, shin kuna zaton shiga aljanna babu aiki babu haƙuri? Wannan Allah ta'ala yana gaya musu ne don ya haƙurtar da su akan jarrabawa da suka samu a halin yaƙi na Uhudu. Fiyayyen halitta an ji masa ciwo, an fasa masa kansa, an karya masa haƙoransa da suke a nan wurin, turamen haƙora, molars. Sahabbai wasu sun rasu, irin Mus'ab bin Umair radiyallahu an, irin su Abdullahi bin Jahash, irin su Hanzala, irin su Hamza bin Abdul Muttalib da makamantansu. Wasu kuma daga cikinsu an fita yaƙin da su, Abdullahi bin Ubay bin Salul a matsayinsa na shugaban munafukai ya ɗauko su ya dawo da su, ya hana su fita yaƙin. Shine sai Allah ya ce am hasibutum. Kalmar am a ka'ida munqati'a ce, don haka ma'anar da take ɗauka a wurin shine bal. Asalin maganar sai ka ce bal a hasibutum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Wannan shine haƙiƙanin matsayin am a wurin. Bal a hasibutum, bal ba haka ba ne. Shin kuna zato? Tambaya ne. Tambaya kuma a nan tambaya ne na inkari, kaman inkari ake yi, ba ni so in ce na taubih, amma inkari ake ga mutumin da ke tsammanin zai je ya shiga aljanna bai yi aikin aljannan ba, bai zama mai haƙuri wajen bin Allah da kuma rayuwar duniya ba. To shi yasa ya ce am hasibutum an tadkhulul jannata, shin yanzu kuna zaton za ku shiga aljanna? Walamma ya'lami, lamma ɗin nan a ka'ida jazima ce, tana ɗauri. Shi yasa za mu ga ya'lam an ɗaure shi, saboda lamma sai ta ɗaure ya'lam, ba a ce ya'lamu ba, amma sai zo da kisira saboda iltiqa'us sakinai. Amma asalin maganan walamma ya'lam Allahu ne, amma saboda haɗuwan ɗauri biyu, to a ƙa'ida sai a warware ɗaurin farko, sai a mai da shi kisira, sai ya zama walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum, bayan Allah ta'ala ya san waɗanda suka yi gwagwarmaya a cikinku. Kalmar jahadu daga aljihad ne. A ƙa'ida kalmar jihadi abin da take nufi shine taimakon addini, ba wai ɗaukan makami a yaƙi ba. Gina masallaci jihadi ne, gina makaranta jihadi ne, ka je ƙauyen da babu ruwa ka tona musu rijiya sunansa jihadi, inda babu famfo ka je ka yi jihadi ne, ka ga dabba za ta halaka ka kuɓutar da ita daga halaka jihadi ne, ka ga kare zai mutu ka ɗebi ruwa ka bashi ya sha ya rayu jihadi ne. Fi kulli kabidin ratibin sadaka. Ka ga kuliya a halin halaka ka kuɓutar da ita jihadi ne.
Kana tafiya akan hanya, kaga an yi hatsari, mutane za su halaka, ka je ka cire su. A ciki akwai Muhammadu, akwai Ibrahim, akwai Christopher, akwai Jacob, duka ka taimake su samu lafiya, jihadi ne a Musulunci. Ka karantar da addini jihadi ne. Ka ɗauki dukiyarka ka taimaki masu ƙaramin ƙarfi jihadi ne. Kalmar jihadi tana nufin taimakon addini da kuma al'umma don Allah ya yarda da kai. A cikin al'umman nan akwai ma wanda ba musulmi ba, in ka taimake shi Allah zai iya baka lada. Shine walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu. Ibnu Uthaymin rahimahullah yana sharhan ayan nan, ya ce a wannan zamani mun fi buƙatan taimakon addini da ilimi fiye ma da ɗaukan makami a filin daga da ake yi in buƙata ta kama. Don me? Don shi addini ya fi ba da priority akan kuɓutar da mutane daga halaka, su tsira a duniya su tsira a lahira. Zan wani abu ya faru ka zama sanadin mutum ya bar duniya ba shine priority addini ba. Priority addini shine ka kuɓutar da rayuwar mutum daga halaka. Wanda ya kuɓutar da wani daga halaka, ladansa a wurin Allah ya fi wanda ko da ku an cika sharuɗa na alƙital ya je ya sanadin ƙitali ya zama sanadin wani ya bar duniya. Saboda me? Saboda addini kullum yana fifita kuɓutar da mutane daga damuwa, daga halaka zuwa ga tsira, saving rayukansu daga hatsari zuwa ga aminci, shi ya fi komai. A kuma duk waɗannan abubuwan babu saving abu da ke da muhimmanci kamar wanda ake yi da ilimi. Ilimi na ƙur'ani, ilimi na hadithi, ilimi na kaɗaita Allah, ilimi na likitanci, duk ya shiga ciki. Da ilimin likitanci da Allah zai baka, sai ka yi zama sanadin da Allah zai ba wani lafiya ya kuɓutar da rayuwarsa daga halaka. Likitoci nawa Allah ya yi aiki da su ya kuɓutar da wasu daga halaka? Suna nan da yawa. Idan suka yi wannan don Allah fa, a wurin Allah suna da ladan jihadi ne. Kar mu riƙa takaita kalmomi na ƙur'ani zuwa ga ma'ana da take takurarriya guda ɗaya don son rai. Abin da take nufi shine taimakon addini da taimakon jama'a don a nemi yardar Allah. In ka taimaki jama'a kowane hali, yanzu halin da ake ciki na kunci, ka sayi shinkafa, gero ne, shuga ne, ka tura wa mutane su ci abinci, jihadi ne. Wannan shine fa ma'anar kawai yin abu na taimako. Ka taimaki wani, ko taimakonsa addini ko a rayuwar duniya, ka kuɓutar da shi daga wata damuwa da yake ciki, kuma ya zama cikin kuɓutar da shi din ka bi irin hanyar da Allah yake so a bi, shine ma'ana. Sannan kuma wa ya alama sabirina, Allah ya san masu haƙuri. Ababe biyu ne a nan. Na farko jahadu, shine gwagwarmaya, jajircewa, togewa akan neman yin duk abun da ya dace. Na biyu haƙuri, juriya. Waɗannan su ne qualities biyu da Allah ya kira. Idan aka yi su don Allah sai a tafi aljanna. Shine am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Abu biyu ne, al-mujahada wal musabara, al-jihad was sabr, taimako da haƙuri. Ka taimaki jama'a kuma ka yi haƙuri wajen bin Allah a cikin duk halin da ka samu kanka, ka jure ka ci gaba da yi. To idan ka yi wannan shine zai baka aljanna. Aran ma kana da wata aya da za ta ƙara taimaka mana wajen fahimtar wannan?
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Wato ƙur'ani yufassiru ba'dahu ba'dan. Shi ƙur'ani daɗinsa wani ɓangaren na fassara wani ɓangare cikin aminci. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massathumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Zai zama Baƙara aya ta 214. Allah ta'ala ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata, Shin kuna zaton za ku shiga aljanna ne? Walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum. Bayan misalin abin da ya faru ga magabatanku ya zo muku. Masathumul ba'asa wad-darra. Al-ba'asa shine me? Rashin lafiya, wad-darra da kuma talauci. Kace talauci da rashin lafiya, talauci da rashin lafiya. Alba'asa wad-darra wa zulzilu. Kaga wa zulzilu, aka girgiza su, hatta ya kula rasul, har annabi da kansa, Annabi Muhammad, da wanda ke tare suka ce: "Mata nasrullah? Yaushe za mu ga nasarar Allah?" Sai ce: "Inna nasarallahi qarib." Rahamar nasarar Allah na kusa. A nan wurin shine almujahada wal musabara din. Kaga walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massathumul ba'sa wad-darra wa zulzilu. Menene wannan? Kaga al-ba'asa wad-darra, menene wannan? As-sabr. Suka yi haƙuri akan ainihin talauci da rashin lafiya. Wa zulzilu, aka girgiza su nan kuma me? Hatta ya kula rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Kaga mujahada. As-sabr ala al-ba'sa wad-darra wal mujahada fi ayyamil iftila. Suka ci gaba da ƙoƙari a cikin wannan halin talauci da rashin lafiya da sai Allah ya ce nasara ta tana kusa. Shi yasa in ka duba ko a yanzu a duniya, ba wai a addini ba, a duniya ma ba a nasara sai da haƙuri da kuma jajircewa. In ka ɗauki rayuwar fiyayyen halitta dukkaninta, za ka ga tana ta ɗauki haƙuri da jajircewa, ko in ce jajircewa da haƙuri. Shekaransa 13 a garin Makka, a cikin tsangwama da zagi da walakanci da bakar magana, yana sallah ana sa mahaifar raƙumi a kansa. Iyalansa su zo suna tunkuɗa mahaifa ɗin a kansa. Sahabbansa irin su Ammar bin Yasir radiyallahu anhum, ana musu azaba iyakar azaba, har a kai matakin da a ɗaura doki a hannun mutum ɗaya a nan, a ɗaura ɗaya a nan, a kora wannan dokin ya dama, wannan ya hagu, don a ɓalla mutum gida biyu. Fiyayyen halitta ya wuce ana musu azaba, ya kalli irin Ammar bin Yasir yana: "Sabran ya ala Yasir, fa inna mau'idakumul janna." Ku yi haƙuri ya iyalan Yasir, makomarku aljanna. Dukkan rayuwar sahabbai in ka duba gabaki ɗayanta shine jajircewa akan da ƙoƙari da haƙuri, jajircewa da ƙoƙari, sai na biyu haƙuri da juriya. Dukkan rayuwar sahabbai haka ne. Ka duba hijira da suka yi daga Makka zuwa Madina, suka bar mahaifarsu, garin iyayensu, garin yan uwansu, suka tashi takanas ta Makka suka koma Madina suka zauna, suka koma suka zama baki, suka shata filaye, suka sake sabon gidaje suka zauna. Wasu suka samu taimakon al'ansar irin Sa'ad bin Rabi'a da Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhum da makamantansu. Dukkan rayuwa, a lahira kake nema kai nasara, a duniya ne, dan uwa, sai ka riƙe ababe biyun nan. Na farko, ka zama mai jajircewa wanda kake mai ƙoƙari akan neman duk abin da zai taimake ka. Na biyu, ka zama mutum mai haƙuri da juriya. Duk wanda ka ga an cewa ne da haka ne. Duba magabatanmu tun daga irin su Imamul Bukhari, gabanin su irin su Imamu Malik, dukkan rayuwarsu shine mai jajircewa akan yin abu duk wahalansa, da yin haƙuri da juriya a rayuwa. Wasunsu marayu suka tashi, irin Imamul Bukhari rahimahullah, irin Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda ya tashi maraya a irin garuruwan nan a da babu fanka, babu AC, babu kaza, babu kwamitin marayu, kuma ya zama mutum irinsu. Ai kasan an jajirce kuma an yi haƙuri da rayuwa. A wannan society mai mahaifi ma yayi ya kare, bare wanda bayi da shi. Duba Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, irin wahalan da ya sha a rayuwa ya jajirce. Lokacin da yake neman ilimi, sana'ar safa shine gyaran agogo. Wannan agogon da kaga ake yi, shi yake gyarawa. Mai gyaran agogo ne. Shi sa ina tunƙaho na ce ni tela ne. Ina jin daɗi har a yanzu na ce ni tela ne. Alhamdulillah, ita sana'a ba kaskanci ba ne. Gyaran agogo yake, amma ya tashi ya jajirce, ya yi haƙuri da kuncin rayuwa, ya je ya awoyi a shago ya gyara agogo, ya ɗan samu kuɗi, ya yi cefane ya ba wa iyalansa. Yana kammala sai wuce Almaktabatu Zahiriya. A wace ƙasa?
Eh? A Syria. Ita ce maktaba, public library na farko da ake buɗe mutane su shiga ciki su yi karatu, wajen shekaranta 200 da yan kai. Zai je ya yi awa 10, awa 12 yana karatu a ciki, har ya kai matakin da sai dai ya zo gida ya ga iyalansa, a can yake kwana yana bincike akan hadisi. Har aikinsa ya kai matakin da ya fara zuwa Saudiya, har jami'ar Musulunci suka ga irin ta hakikin hadisin, aka ce a nemo shi ya zo ya karantar. Bai da digiri, bai da masters, bai da PhD, aka ce iliminka ya kai ka karantar. Ya zo ya karantar a University of Madina. Irin su Bin Baz rahimahullah ai ba su yi PhD ba, amma ɗaliban su ma in za ka irga professors a duniya sun fi guda 1000. Irin su Ibnu Uthaymin rahimahullah ai ba su yi PhD ba, amma su sun wuce su yi PhD. Su malaman masu PhD ne, malaman professors ne. Ba wai sai sun riƙe certificate ba, a'a, su suke karantar da wanda suke ba da certificate din. Haka ya yi karatu, ya jajirce. Kuma duk wanda fa kaga ko a yau ya yi karatun ƙur'ani, an ce maka gwaniwa ne ko arammawa ne, kai kake ga abin yake burge ka, amma in ya gaya maka wahalar da ya sha a rayuwa da haƙuri, a yanzu wani lokaci sai ka ji daga nan ka ce, to na ma haƙura da karatu. In ma baka fara ba, ka zama malalaci, ka ma haƙura. Wata ran aran ma ka nemi lokaci ka ga musu wahalar haddan ƙur'anin da ka sha. Yanzu yana karatun muna ta haka muna jin daɗi, ba fa haka kawai abin ya zama ba. Kar ka ga wai yana yin nan, ka ga tilawa ta zauna, ga kiyaye ƙa'idodi, ga kira'o'i, yau a muku kira'a kaza, gobe gabanin na iso a yi kaza, jibi a yi kaza. Kullum ba haka ake ta yi ba? Kai ka ɗauka haka kawai abin ya samu? Ko karatu da ake na zamani, ka je a koya maka asatirul awwalina, kana history ko na abu, sauƙi yake da shi? A baka carry over, a baka wahala. Haka kawai malami sai ya tsane ka a jami'a, ba laifin da kai, yayi ta dankara maka tsiya, kuma dole ka haƙura, kuma kai ta ba da haƙuri. Wani ma tun ba kai exam sai kalle ka ce ya ba wani carry over. In babu jajircewa da haƙuri, za a yi karatu? Ko takardar duniya da ake zuwa karatu a yi diploma ko NCE ko digiri, in ba haƙuri ba a yi, balle haddan ƙur'ani. Shi yasa duk wanda kaga an ce wane ne, a karatu ne, a sana'a ne, a kasuwanci ne, a harkar mulki ne, ko me ka gani, in kaga mutum yayi nasara, ba ka raba abu biyu: jajircewa, ƙoƙari tukuru, sai kuma na biyu, haƙuri da juriya. Mu dawo nan baya baya, akwai Sheikh Suleiman Arrajihi, na sha baku labarinsa, mai Arrajihi Bank, wanda na ba da kissarsa, kuma kissar ta sha watsuwa a Najeriya, har article na rubuta, yana nan na Turanci, wanda na san an buga shi kamar shekara 12 zuwa 13 da suka wuce a jaridu a Najeriya, akan Suleiman Rajihi a matsayin model ne na biloniyoyi, wanda a lokacin a Saudi Arabia, a outside gidan sarauta, in ka fita a gidan mulki, duk ƙasar ba mai kudinsa. Ya yi kuɗi da Forbes magazine, magazine da ke bayyana masu kuɗi a duniya, wanda anan ake cewa wane ya fi kuɗi a Najeriya, wane ya fi kuɗi a Afirka. A lokacin suka ce outside wurin, a gidan masu mulki, ya fi kowa kuɗi a ƙasar Saudi Arabia. Amma ya fara neman kuɗin nan ga baki ɗayansa da kafa yake tafiya tun daga garin Makka ya tafi har kan bodan Saudiya da Kuwait ko da Yaman da kafa, yana taro masu zuwa aikin hajji ko umura, yana musu canjin kuɗi, bureau de change, yana ba su riyal na ƙasar, suna ba da kuɗin ƙasar. Da haka yake yi har ya kai matakin da ana ɗaukansa a kaman gidan hotel, yana wanke-wanke, yana shara. Amma saboda haƙuri da juriya da jajircewa, ya waye gari duk ƙasar Saudi Arabia ba mai arzikinsa, ba fa Najeriya ba. Amma da yana wanke-wanke da shara a hotel, yana tafiya da kafa tafiyan kilomita 100 kaza don ya je ya riƙa canjin kuɗi. Har ɗan kuɗin nasa ya taru ya buɗe bureau de change. Shi yake da Alwataniya Farm, iya da Suleiman Rajihi University a can garinsu wajen Qasim Al-Bukhaira. Ya zama Alwataniya Farm duk ƙasar Saudi Arabia babu gonar da ta kaita. Shi ya buɗe Alrajihi Bank, shi ne first Islamic bank a duniya da aka buɗe. Duk wani wanda ya koyi da wannan yanzu da shi yake koyi. Aka tambaye shi, menene sirrin rayuwarka da kai nasara a rayuwa? Ya ce abubuwa uku ne. Ya ce consistent determination na farko, wato irin aiki tukuru ba dare ba rana, babu kakkaftawa. Na biyu ya ce humility and simple life, kaskantar da kai da kuma ɗaukar rayuwa mai sauƙi. Na uku Riko da ɗabi'u na kwarai, ya ce shine keeping to your key values. Ya ka tabbatar da ɗabi'unka na kwarai ka rike su: gaskiya, riƙon amana, tausayi, kaza kaza. Duk abin da ya saba wannan, kada ka yi shi. Kuma in ka ɗauki yanzu irin social skills da soft skills, wanda littafi na Skills Rather Than Just Degrees na yi magana mai tsawo a kai a chapter 2, daga wajen page 7 to 8 har zuwa wajen page 28. In ka ɗauki duk waɗannan abin da ake magana na soft skills, za ka kula sirrinsu abu biyu ne mafi girma. Na farko, aiki tukuru. Na biyu, haƙuri da juriya ɗin. Abubuwan da ake, akwai complex problem solving, akwai critical thinking, akwai teamwork, akwai collaboration with others, akwai emotional intelligence, akwai analytical thinking, akwai tactical thinking. Duk irin waɗannan ɗabi'u da ake ce mana a soft skills, wanda a yanzu a duniya babu abun da a aiki a kamfani ko a gwamnatance yake ɗaukaka mutum irinsu yanzu. In ka duba, za ka ga sirrinsu shine juriya da jajircewa akan abin da kake. Na farko shine wannan mujahada, ya zama ka zama very determined, ka zama akwai consistent determination, babu kafkaftawa. Na biyu, ka zama mai haƙuri, ya zama akwai patience, perseverance and steadfastness. Waɗannan su ne sirrin. In an ce complex problem solving, ta yaya za a yi kai in baka da juriya da haƙuri, ka ɗauki babbar matsala ka nemo mafitatta? Ai ba zai yi ba. Working with others, ku rika aiki a teamwork ko kuna coordinating with others, in ba ka da haƙuri ba za ka yi aiki da wasu a cikin team ba. Sai kana da haƙuri. Duk wanda ka ga yana aiki da wasu, to sai yana da haƙuri. Shi yasa patience a yanzu iya daga cikin most important soft skills a duniya gaba ɗaya. In ana maganan soft skills, sai an ce sai kana da haƙuri, a sabur. Shine interpersonal skills, shi yake bayyana ya za ka yi mu'amala da wane da wane da wane. Ka yi mu'amala da babba, ya tabbatar ka girmama shi. Ka yi mu'amala da ƙarami, ya ga ka walakanta shi ba. Ka yi mu'amala da mai kuɗi, bai ga ka yi roƙo ka kaskantar da kanka ba. Ka yi da talaka, bai ga ka rena shi ba. Ya zama duk wanda ka yi mu'amala da shi, za ka kaddara shi, ka mutunta shi a matsayin sa na ɗan adam. Waɗannan interpersonal skills ɗin su suke da muhimmanci, wanda mafiya yawa ba ma koyawa almajiranmu a jami'a a yanzu. Amma duk inda ka je yanzu, soft skills da social skills are very critical, da hard skills. To, hard skills ɗin ma mun fi prioritizing knowledge akan me? Akan technical training din. Knowledge din shine asalin factual information. Na san wannan rediyo ne, recorder ce, wannan ƙur'ani ne, ya hada izu 60 ne, wannan kaza kaza ne, shine asalin knowledge din. Amma technical skills din shine in sun ɓace, ya zama zan iya bude su na gyara su, ba kawai na san amfaninsu da kuma muhimmancinsu da illolinsu ba. So shi yasa a ka'ida, in ka duba soft skills a yanzu a duniya, su suke da muhimmanci. World Economic Forum sun yi research, bincike a 2015, sun yi a 2020. Yanzu akwai sabo wanda aka fara bayani. Za ka ga critical thinking, complex problem solving da kuma thinking out of the box, ko a ce creative thinking ko creativity, su ne muhimmai. Dukkaninsu ba sa yiwa babu waɗannan mujahada da musabara ɗin. Sai kana da juriya da haƙuri akan rayuwa da kuma jajircewa akan abu kake samun su. Shi yasa Allah ya ce: "Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin?" Aljanna ma sai da su ake samu, to duniyar ma sai ka yi su. Duk wanda kaga an ce wane ne a duniya, ka bincika, za ka ga ya wahala a rayuwa, ya yi haƙuri, kuma ya jajirce akan neman duk abin da zai taimake shi duniya da lahira gabanin ya yi wannan nasara da. Inda bai yi haka ba, ba zai samu ba. Elon Musk yanzu yakan zama na ɗaya ko na biyu a kuɗi a duniya. Yana Amerika, shine mai SpaceX ko Starlink, wanda an kawo shi Najeriya 2022. Na je har Amerika na yi barbara, suka zo Najeriya. Mu ne kasa ta farko a Afirka da suka zo suka fara yi na commercial abu a lokacin. In ka duba, ana magana da shi, hira da shi akan me sirrin nasarar ka a rayuwa da ka zama na ɗaya a duk duniya. Ya ce akwai jajircewa.
Lokacin da yake yaro yake bayanin zai je space, cewa ake ya tabu, sai a ce iyayensa su kai shi asibiti. Shi yana ga zai je space, ana ga ba zai yi ba. Tun yana primary ya jajirce, ya yi ta haƙuri, shekara 40 da yan kai yana yi, daga ƙarshe sai gashi ana tafiya space ɗin. Inda bai yi wannan mujahada, jajircewa da haƙurin ba, zai faru? Aka tambaye shi me sirrin nasara a rayuwa, ya ce hard work, shine ƙoƙari na aikin da kake, ka zama mai ƙoƙari a aiki. Na biyu kuma ya ce ka zama kana da consistency, kar ka fara abu ka daina. Da kuma na uku, big ideas, ya zama kana da manya-manyan ideas, kar ka riƙa ƙaramin mafarki, kana da dream, vision ɗinka ya zama babba ne, kar ka riƙa ɗan ƙaramin tunani. A'a, ka zama kana buƙata ka riƙa ɗiba da tifa ne, ba da tebur ba.
Na gane.
Haka ake. Ai abun na Allah ne, duniyar da lahira ta Allah ne. Me yasa zaka je kana roƙon Allah ƙaramin abu? In mun zo aljanna me muke nema? Firdausu muke ja. To shi nan ba ƙaramin roƙo muke ba. To me yasa zaka roƙi dan ƙaramin abu? Bill Gates haka ya fada. Aka ce menene sirrin nasarar rayuwa? Ya ce akwai hard work a ciki. Sannan na biyu ya ce da kuma avoiding procrastination, shine ka ƙi yin abu da wuri sai lokaci ya ƙure sai ka fara. Ya ce wannan ya cuce shi a makaranta yana karatu, ya zama bayi da ƙoƙari, har ma ya kai matakin da ana koransa a jami'a. Ya ce amma da ya fita ya buɗe kamfani, sai ya koyi tun ran farko yake fara shirin abin da ke nema, ba sai lokaci ya ƙure ba, kuma zai jajirce a kai har sai ya ga yayi nasara. Jeffrey Bezos mai Amazon, na uku mai a kuɗi a duk duniya, da ya buɗe kamfanin Amazon 1994, a garejin gidansu yake yi, bai da kuɗin sayan sabuwar kwamfuta, second hand computer desktop yake aiki da ita. By 2003 bai taɓa cin ribar dala 1 ba a duniya. Shekara 9 yana yi. Idan babu mujahada, jajircewa da haƙuri, za a yi shekara 9 kana abu ɗaya ba riba? Tuntunin ba a watsar ba. Irin matasanmu ne yanzu masu son cin bulus. Ai ga idon ku nan ina gani. Muna son Allah ya ba ku bulus ɗin, amma ku tashi ku yi aiki. Bayan shekara 9 ya fara cin ribar dala 1 ta farko a cikin shekara na 10. Bayan shekara 13 da ya ci ribar kuma ya zama na ɗaya a duk duniya a kuɗi. Daga cin ribarsa dalan farko zuwa na ɗaya a duk duniya a kuɗi shekara 13 zuwa 14 ne. Sai da me? Sai da haƙuri. Alib Jack Ma shine mai kuɗi a China, population ɗin 1.4 billion, shine mai Alibaba. Da yake yana bayyana jajircewansa da haƙuri, ya ce ya yi applying makaranta zai karatu a Harvard sau 10, yana applying ba taɓa ɗaukansa ba. A buɗe admission portal ya yi, a ƙi ɗaukansa, ya yi, a ƙi ɗaukansa, sanda ya sau 10. Na je Harvard na yi karatu 2017, ina applying ina tsoro da zan je wani course, na ce to Alibaba ma an yi rejecting balle mu. Muna dai ta addu'a, sai Allah ya sa kawai ran da aka yi zaka ce an ɗauke ni. To sai na je na yi course ɗin a can, amma ina yin ina tunanin tun da ya yi sau 10, ni ma sai na gwada sau 10 ko ba ɗauken ba. Da taimakon Allah yin farko sai in samu. Shikenan sai na je na yi na kammala na dawo. Wannan kawai ina ba da misali ne musamman wa ɗalibanmu matasa da ke jami'a, da ke haddan ƙur'ani, da ke kasuwanci. Kana da ɗan startup company, ka yi, ka ɗan fara business, sai ka zama mai jajircewa, mai jajircewa, mai yin aiki tukuru. Bayan nan ka zama mai haƙuri akan duk abin da kake nema. Insha Allahu ta'ala Allah zai taimake ka. Am hasibtum an tadkhulul jannata. Kaga ga wannan am hasibtum muna da guda uku a Ƙur'ani har jiko. Akwai wannan ta 142, am hasibtum an tadkhulul jannata, a nan Ali Imrana. Akwai ta biyu da aran ma ya kawo mana a Bakara ta 212, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatkumul ba'sa wad-dharra. Ta uku, am hasibtum an tatruku, shi ta cikin Suratul Tauba kenan ko, aya ta 16. To waɗannan su ne am hasibtum, am hasibtum, am hasibtum, banda afa hasibtum. Waɗannan su ne guda uku da muke da su. Bismillah.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Allah ya ce wa laqad kuntum, haƙiƙa kun kasance, tamannawna mauta min qabl, kuna ta roƙon mutuwa gabanin yanzu, An talqahu, gabanin ku gamu da mutuwan. Faqad ra'aytumuhu, sai gashi kuma mutuwar ta zo a Uhudu. Wa antum tanzuruna, wasu sun tsaya suna kallon abun yadda zai kare. Wannan lokacin da aka fita Badar, mutum 300 da yan kai suka fita, kuma ba yaƙi aka je Badar ba, ba a je yaƙi ba. Abin da aka je daban, mushrikai suka auka wa Annabi Muhammad sallallahu da sahabbansa, yaƙin sai ya zama ya auku a lokacin. To waɗanda ba a je fita da su Badar ba, tun da daman ba yaƙi ba ne, suka ga ayoyin da aka saukar akan na Anfal, bayanin darajar waɗanda suka je Badar da matsayinsu da yadda aka yi ta yaba su, sai suka yi ta begen Allah ya kawo wani dama nan gaba, mu ma za mu yi shahada, mu ma in Allah ya yarda ai shahadan za mu yi, mu ma in Allah ya yarda ai za mu yi nasara, za mu yi kaza. Ana cikin wannan, ba a nemi tsokana ba, ba a yi kaza ba, sai Allah ya kawo Uhudu. Da aka zo Uhudu, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai fara munafurci, ya yaudari wannan, ya kira wannan, kada ka je wannan, kai kaza. Da aka zo kuma aka ce fa an kewaye garin Madina, za a yaƙe ku, ga su can wajen dutsen Uhudu. Sai kuma wasu daga ciki sai ido ya fara rena fata, to fa yanzu za mu iya zuwa kuma fa mu rasu mu yi shahada. Shine Allah ya ce wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzuruna. Ai gashi nan kuna gani. Shi yasa ka'ida daman shi yaƙi a musulunci ba abun bege ba ne. Addini bai karanta da mu mu riƙa fatan ai yaƙi ba, a'a. Shi yaƙi ana yi in ya zama dole ne, ba mafita, shine na ƙarshe. Amma a ƙa'ida ba abu ne da akan tada da muke fata ba. Shi yasa fiyayyen halitta ya ce mana la tatamannaw liqa al adu fas'alullaha al afiya fa idza laqitumuhum fasbiru wa alamu anna al jannata tahta dhilalis suyub. Hadisi ne a Bukhari, hadisi na 324. Manzo Allah ya ce kada ku riƙa addu'a Allah ya sa ku gamu da abokanan gaba a filin daga ko a duniya. Kar ka yi addu'a Allah ya haɗa ka da maƙiyinka. Annabi ya ce kar ku kuskura ku yi begen haɗuwa da abokanan gaba, ku riƙa roƙon Allah afiya, Allah ya yafe muku, Allah ya yaye muku. Kar ku riƙa fatan haɗuwa da abokin gaba, balle a je filin daga da makami. Shi musulunci bai karantar da wai ka riƙa burin a mutu a je a yaƙi ban aka mutum wa zai bauta wa Allah? In fatan mutuwa ne, wa zai bauta wa Allah din? Addini abin da ake so ka rayu ka yi tsawon kwana kana bautan Allah, ka koma zuwa ga Allah, shi ake fata. Mafhum? Tayyib. Don haka sahabbai da abun ya zo, wasu daga cikinsu har ga Allah zukatansu ya kada, Allah ya kara musu yadda, dukkaninsu yaddaddu ne a wurin Allah. Amma har a cikin sahabin imanin geji geji ne. Annabi ya fi kowa, sai Abubakar, sai Umar, sai Uthman, sai Aliyu radiyallahu anhum. Sai ka biyo yan baya al'ashara al-mubasharu bil janna, su Abdurrahman bin Auf, sai kuma irin su Abu Ubaida bin al-Jarrah, irin su Sa'id bin Zaid radi, su Talha bin Ubaidillah. Haka ake bi mataki dan imanin geji geji ne. Ko a cikin sahabbai wani ya fi wani imani. Arama kana da aya da za ka ƙara taimaka mana akan wannan? Haka.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Jazakumullahu khairan. Ya isa haka aran ma, ai mun kusa cinye awa ɗayan ma. Ai da ka ɗauko ayan ma ni ta mini yawa. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyahum wa aqimus salah wa atuz zakah falamma kutiba alaihimul qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allahi aw ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alaina al-qitala laula akhartana ila ajalin qaribin. Sai ce me? Wannan zai zama cikin Suratul Nisa aya ta 77 ko?
Aya ta 77. Jazakumullahu khairan. Muhallu shahid da wannan aikin nuna mana, Allah ya ce wa sahabbai a farkon musulunci, ku kame hannayenku, ko an yaƙe ku, an dake ku, kada ku rama. Kuffu aydiyakum wa aqimus sala. Ko dukansu aka yi ba sa ramawa, dan ƙarfin su bai kai a rama ba. Yaƙi sai da dabara. Yaƙin da ka san ba za ka ci riba ba, kada ka yi shi. Wannan shine abin da ayat take koya mana. In dai ka san za a yi ba za ka yi nasara ba, kar ma ka fara. Ko faɗa ne da wanda ya fi ƙarfinka, ka mai da shi wasa. Ka ga mutum ƙaƙƙarfa a murɗe, maybe ɗan dambe ne ko ɗan wrestling ko ɗan boxing, shi sana'arsa ce, ko ɗan UFC ko MMA, kawai ya neme ka da tsokana, suka ce aboki na, sai ka ɗan tawa suka kame da abin wasa. Saboda addini ya karantar da kai ba haka za ka shi ba. Sahabbai fa dukansu ake, Allah ya ce kuffu aidiyakum wa aqimus sala, ku kame hannunku, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Lokacin da aka rubuta musu yaƙi, sai ga wani ɓangare daga cina ciya me faqalu rabbana lima katafta alaina alqital. Saboda daman ba tarbiyya ba ne fata da gamuwa da abokin gaba. Idan kuma kai baka nema ba, abokin gaban ya matsa sai an yi, to ka yi tawakkali ga Allah. In kai ƙoƙarin kare kanka, sai Allah ta'ala ya taimake ka. An taɓa yin wani mahaukaci tun muna ƙanana matuƙa da gaske. Haka kawai ya ga wani mutum ya je jeji. Ina tuna Dr. Tahir zai tuna kissa ɗin nan, Imam na Gombe State University. Kawai sai wani ya je jeji, lokacin sai ɗauki bulala. Afuwan, mutumin ne ya je gona, sai ya samu mahaukaci a gonarsa yana cin amfanin gona. Sai ya ɗauki ƙaya sai ya bi mahaukacin, ya fara yaɓa masa. Mahaukacin na gudu yana binsa. Suka yi kamar mintuna da dama. To daman a rayuwa in ka koro ka ga mutum bai tamka ka ba, bashi. Ran da ya juyo kanka ka shiga uku. In mai haƙuri aka ƙure shi bala'i ne. Duk mai haƙuri in ka kai shi bango ka shiga uku. Mahaukacin ya ga abin babu yadda ya iya, ya yi gudun, ya yi, an ƙi barinsa. Da ya je gaba sai ya samu wata ƙaya sai ya ɗauka. Yana ɗauka, mai gona da ya gaba ya ɗauka, shi ma sai ya juya. Mahaukacin da ya rako shi tun daga jeji, sanda ya kawo mai gonan har gida, har ɗaki ya biyo shi. To shi yasa shi mutum mai haƙuri, duk inda kake da mai haƙuri, iyalinka ne, abokinka ne, mai gidanka ne, yaronka ne, mai haƙuri kar ka da kai shi bango. In aka kai masu haƙuri bango, in suka yi fushi, to wallahi an shiga uku. Yasa ko mace ne tana da haƙuri, ka riƙa lallaba ta. A ba gimbiya, kana ga ya haƙuri gimbiya, sai ka bi ta a haka sai a zauna. Masu haƙuri an kai su bango, su ma dangerous ne. Mafhum? Tayyib. Don haka shi yasa a nan wurin Allah ta'ala ya ce wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzuruna. A yaƙin Uhud da suka zo suka ga yaƙin, suka ga ga abokanan gaba sun fi su yawa, sun fi su makami, kuma an zo an ritsa su a garin Madina, ga mata ga yara ƙanana, saboda babu daɗi a yaƙi da kai a gidanka, kuma har gidansu aka zo. To sai hankalin wasu ya tashi. Shine Allah yake kwantar da hankalinsu akan wannan. Ya ce ai daman kun yi bege. Wa laƙadi, taukidi uku. Asali wallahi laƙadi ne. Akwai alƙasam almuqaddar, shine wallahi, ga lamul qasam, ga qadi tahqiq. Wa laqad kuntum tamannawna al-mauta. Da aka yi Badar ba ku je ba, ai kun yi ta addu'a kuma Allah ya kawo. To yanzu Allah ya kawo din. Shi yasa addini ya ce kada ku riƙa begen gamuwa da abokin gaba. Kuma Allah ya ce wa antum tanzuruna, kuna ganin abokanan gaban ga sunan a bayan gari a dutsen Uhud suna kallon ku. Sun fi ku yawa, sun ninka ku ninkin baninki, sun fi ku makamai, kuma sun fi ku training. Shine wa antum tanzuruna. Wa antum tanzuruna nawa ne a Qur'ani? Akwai wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzuruna. Kaga na farko zai zama Bakara aya ta 50. Sai kuma wanne? Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzuruna. Bakara aya ta 55. Sai wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu wa qad ra'aytumuhu wa antum tanzuruna. Ali Imran aya ta 140 da nawa?
Da uku su ne wa antum tanzuruna, wa antum tanzuruna, wa antum tanzuruna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam.